أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Rikakkiyar mura, ciwon mura da tari na ƙananan yara. Ciwon mura da tari na ƙananan yara. Menene za ku taimaka ma da yaranku domin magance abin da ya shafi mura da tari da rikakkiyar mura mai riƙe ma yaro zuciya ko ƙirji ya dingi tari, da musamman da daddare ko in yamma ta buga? So ga abubuwan da ya kamata ku haɗa ma yaranku domin kawar da wannan matsananciyar mura da tari na ƙananan yara. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Allah ya datar da mu. Masu neman ƙarin bayani sukan tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 kowace rana. Kuma wanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana text message, za mu ce su kira mun Allah yadda. Musamman a lokacin sanyi da lokacin damuna akan samu irin waɗannan matsaloli wanda yake zamanto ka ga yara suna fama da matsananciyar mura da kuma wasu sakaci daga cikin iyaye ta yadda ba sa lulluɓe yaran ko kuma ba sa sa musu kayan sanyi ko hular sanyi, musamman idan aka yi irin ruwa na bayan la'asar ɗin nan, zaka ji gaba ɗaya ƙasa ta ɗauki sanyi, gari ya ɗauki sanyi, iskar ma zaka ji ta ɗauki sanyi. To garkuwar jikin ɗan adam da ta yaro da ta babba akwai bambanci. Akwai ababen da kai babba zaka shige shi ka zauna lafiya, akwai kuma wanda yaro ba zai iya shiga shi ba, kuma ko ya shige shi za a samu matsala. To ya zama wajibi iyaye su kula musamman wajen daina ma yara wanka da sassafe, da sassafe, da kuma barin yara cikin fanka ko kuma cikin AC, musamman yaro jariri da kuma ɗan wata 5 zuwa 10 da ɗan wata 10 zuwa shekara 1. Allah shi datar da mu. Menene za a haɗa ma yaro jariri ɗan wata 1 zuwa wata 2 idan yana fama da irin wannan tari ko mura? Abin da za a samu shine za a samu man tafarnuwa. Man tafarnuwa za a samu sai a riƙa shafa masa a hancin shi kaɗan daidai da ƙirjinsa. Kullum sai a ɗan riƙa ɗan dangwalowa, sai a riƙa shafa mishi a ƙofofin hancin shi kaɗan domin ya riƙa shaƙar shi, sai kuma a riƙa shafa mishi a ƙirjinsa kullum safe da yamma. Sai kuma a kiyaye dokokin da ake faɗa na masa wanka da sassafen nan, a bari ɗan rana ta ɗan haska. Sai yaro ɗan wata 10 a duniya zuwa shekara 1, yaro ɗan wata 5 zuwa wata 10, yaro jariri ɗan wata 5 zuwa wata 10, shi kuma ga haɗin da ya kamata a yi masa. Za a samu wato man shanu, wato da man zaitun, sai a haɗa su, sai a yamutsa su, sai a riƙa shafa mishi shi ma a hanci kaɗan, kuma a riƙa shafa mishi a ƙirji kaɗan, shi ma sau biyu a rana. Man shanu da man zaitun sai a haɗa a ɗan yamutsa daidai gwargwado, sai a riƙa ɗiba ana ɗan shafa mishi a hanci, sai a riƙa shafa mishi a ƙirjin shi. Shi yaro ɗan wata 5 zuwa 10 za a iya samun man tafarnuwan da man hulba sai a gauraya su. Wannan ɗan abin ɗigo na mai da ake ɗiga ma yara sai a riƙa ɗibo shi, sai a riƙa ɗiga masa ɗigo 2 kullum safe da yamma. Insha Allahu rabbi, duk yadda mura ta yi masa wannan kamu za ta sake shi cikin ƙanƙanin lokaci. Wato wannan yaro kenan ɗan wata 5 zuwa wata 10, shi ake ma wannan haɗin. Sai kashi na uku shine yaro ɗan wata 10 zuwa shekara 1. Yaro wata 10 zuwa shekara 1, shi kuma ga haɗin shi yadda zai kama. A za a samu wato a zuma kamar cokali 5 mai kyau, zuma mai kyau kamar cokali 5 babba. Sai a samu lemun tsami ƙarami, ɗan ƙarami, Sai a yanka lemun tsamin kashi uku, sai a ɗauki kashi ɗaya, sai a matse shi a cikin wannan zuma, sai a juya, sai a riƙa ɗibar ƙaramin cokali ana bashi yana sha da safe, a ɗauki ƙaramin cokali a bashi ya sha da yamma. In Allah da duk kowace irin mura ce take riƙe yara ta cushe musu hanci da ƙirji, in Allah da aka yi wannan haɗin abin ya zo ƙarshe. Ina fatan za a gwada, kuma idan an gwada an gaya a sanar da wasu ma su gwada. Ina muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da comment na wannan channel. Sai kuma mun haɗa wani makon. Ma'assalam.